Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne.
Masu saurare, barka da wannan lokaci kuma sannan marabanmu za da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare. Fatan kun lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji wani kala abin ban al'ajabi da abin ban mamaki. Ganin yadda masu saurare wani kalar alƙali ya yanke hukunci a wannan dai fa ƙasar nan ta Egypt. Wanda masu saurare wannan dai wato dai wannan hukunci nashi ya ja hankalin duniya. Masu saurare, suka gyara zama tare da ƙarshen wannan bidiyon namu domin masu saurare mu san muku wato dai wannan labari daga bakin Sheikh ɗan Musulunci, wato dai Sheikh wato dai Amin Daurawa, don guja wanda yake bayyanawa cikin wannan sharhi tsakanin ɗa ne da kuma dai mahaifiyarsa, abin da ya faru akan wata karuwa. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wanda shi ta wannan tashar mai albarka da ku yi subscribing da danna mana alamar sanarwa fa kamar haka.
Wanda ya ga wani hukunci da aka yi a Masar, wanda aka ta yada a bidiyon nan, hankalinka zai tashi. Yadda aka samu ƙwararren alƙali ya iya kashe mutane jiki da kalmomi kafin ya yanke hukuncin kisa. Wani yaro ne yana karatun shari'a ta musulunci a jami'an Azhar ya kashe babarsa. Ita ko baba hafiza alƙur'ani ce, kuma tana koyar da alƙur'ani, ana haddace ƙur'ani a hannunta. Sunan ɗan Ɗaha. Ta sa shi kuma a kulliyatin shari'a yana karanta shari'a musulunci. Sai ga wata yarinya yana so, ita kuma yarinya ba ta kirki ba ce, fasika ce. Sai uwar ta dage akan ba zai auri wannan yarinyar ba. Sai ya zo ya gaya wa yarinyar cewa babarsa ta hana ya aure ta kuma sai sun rabu da ita. Ita ce kawai mu je mu kashe uwar. Suka zo da shi da ita, ya zo ya shaƙe uwar, sai da ta minti 20 tana mutsu-mutsu a hannunsa, sai da ya kashe ta. Suka ɗauke ta suka je suka yi rami suka binne uwar. Sai ya ɗauki wayarta kuma sai ya yi test ga ɗalibai da uwar take koyarwa cewa yana uwar tana sanar da su za ta yi tafiya wajen ƴan uwarta, za ta je ta yi sati 2, don haka ba makaranta. Duk ya tuttura wa mutane test da wayar babar a matsayin babar ce ta yi test, ta kuma ya kashe ta ya binne ta. Da yake abinka na Allah alhakin uwa, sai abin ya tashi, aka kamo shi, aka kai shi mahakama, aka matsa shi, duk ya faɗi yadda aka yi da inda ya kashe ta da inda ya binne ta da wannan matar da ta kaɗa kai suka kashe ta. Shi da aka kawo shi kotun, sai alƙalin ya ce kafin da yanke maka hukuncin da ka cancanta, bari in fara tunatar da kai abin da Allah ya faɗa game da iyaye. Ce ɗaha, kana da uwa, ta ɗau cikinka wata 9, ta haife ka da kyar, ta baka nono wata 24, ka girma a hannunta, ta kai ka makaranta, ta saka a ɓangaren shari'a don ka koyi shari'ar musulunci. Ta shagala shekara ta 55 tana a duniya, tana karanta da Ƙur'ani, ta haddace, tana koya ɗalibai. Ka zo ka shaƙe mata wuya, minti 20 tana kallon fuskarka, tana tawassali, muryarta tana canzawa, ɗaha sai da ka kashe ta. Kuma da ka kashe ta, ka ɗauke ta ka je kai rami, ka saka ta a cikin rami, ka mai da ƙasa ka binne ta. Kuma ka ɗauki wayarta ka tura wa ɗalibanta test cewa ta yi tafiya. Ce duk wannan ka manta. Tunatar da shi ya ce makarantar addini kuma ta saka inda za a koya maka darajar iyaye. Shi ne yake masa hukuncin kisa kawai, ya kashe shi, a rataye shi. A ga irin wannan shaye-shaye da matan banza da 'ya'yan banza, in ana haɗuwa komai addinin mutum sai su lalata masa tarbiyya.
Waɗannan su ne nan zafafan kalamai tare kuma da zafafan bayanai daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Sheikh Aminu Daurawa, jihar Kano. Masu yaya duka dukkanin muka ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima don kuwa sai har labaran masu da sama da ciyanin sun amin huta lafiya.